Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV, tashar da ke yada shirye-shiryenta a bisa YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mu subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Sunana Mansur Sani, nake farin cikin gabatar muku da labaranmu na ƙarshen mako. Da farko ga muhimman kanunsu. Hukumar 'yan sanda ta jihar Maradi ta gabatar da wasu mutane uku da aka kama da tabar wiwi. Za mu ji yadda hada-hadar robobi da haki 'yan Makka da makankana ke wakana a yankin kasuwar mata Sonita. Haka duka albarkacin azumin da za mu ji irin yadda hada-hadar kasuwar sai da hura da nono da sauran abubuwa da ake yin buɗe baki ko sahur da su duka a cikin harkokin kasuwancin na sayi da sayarwa. An yi bikin ba da tukuici ga wasu daga cikin haziƙan ɗalibai da suka zamo sahun farko a ƙarshen gasar musabaka da aka saba shiryawa a nan jihar Maradi. Za mu ji yadda sakamakon ya kasance da ɗaya daga cikin masu shirya wannan musabaka a duk shekara.
Mu ne ke da sarushen aikin kuɗi mai girma a cikin Nijar.
Kamfanin Al'izza su ne suka ɗauki nauyin gabatar muku da labaranmu na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. To, ga labaran bi da bi. Kamar yadda kuka ji a cikin kanunsu, a ranar Lahadin da ta gabata ne daidai ƙarfe 2n dare hukumar 'yan sanda ta jihar Maradi ta samu nasarar sabke wasu mutane guda uku da ke ɗauke da tabar wiwi. Waɗannan mutane dai an kama su da wannan tabar wiwi ne a lokacin da suke sufuri, suka sanyo ta a cikin motar ko tilam ɗin gishiri. Dangance da yanda wannan lamari ya kasance, Almansur TV mun ziyarci wannan taron manema labarai. A ranar Talata, 5 ga watan Afrilun 2022, hukumar 'yan sanda ta jihar Maradi sun yi taron manema labarai domin bayyana wa al'umma wasu mutane guda uku da ba 'yan ƙasa ba da aka kama da tabar wiwi cikin babbar motar ɗaukar kaya a daidai ƙarfe 2n daren ranar Lahadi, 3 ga watan Afrilun 2022, a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maradi da sauran shugabannin gari da hukumomin tsaron jiha. Dunkule 58 ne na tabar wiwi ɗin da ke da nauyin kilogram 53 da kuɗaɗen shi suka kama miliyan 5 na sefa. Da ya jawabi a gaban mahalarta taron, shugaban hukumar 'yan sanda na jihar Maradi, Ɗan Dija Ali, cewa ya yi.
Le chauffeur de gros porteurs. Donc, quand des usagers de la route
Idan ya zamo masu tuƙa manyan motoci suna da hannu cikin safarar miyagun ƙwayoyi, akwai alamar tambaya cikin lamarin. Ya ci gaba da cewa, wannan kame ya ƙara jawo hankalinmu, mun ƙara gane cewa abubuwa da dama akan yi amfani da su domin safarar miyagun ƙwayoyi.
Shugaban shari'a cewa da prokirar ko gatan al'umma, Dauda Mamman, ya yi bayani kan lamarin da ma matsayin wannan laifi a shari'ance.
Wannan kamiyon a cikin shi buhunan gishiri ne cike da gishiri, sai aka yi dubara kwayan nan sai aka sa shi kalkashi. Allah ya sa su sun yi bincike mai kwari, kuma aikin su ne suka ganta nan ƙasa. Wannan duk wanda ya sha shi kun san kaga babu lahiya. Kwaya shine tushen duka wannan laifuka. Kowa ya gane abin nan ba mai kyau ba. Doka abin da ta ce, duk wanda ya wannan ana ba shi kaso shekara 5 har zuwa ma ana iya ba shi 40 da tara ta miliyan 1 zuwa miliyan 10. Farshe yanzu kaga mota wannan za mu yi bincike mu ga in doka a dokance ana iya amsar ta, sai mu amshi ta.
Shi ma a nasa ɓangare, mai girma gwamnan jihar Maradi, Sha'ibu Abubakar, ya yi jinjina ga jami'an tsaro game da ƙoƙarin da suke yi wurin kula da aikinsu da kuma gargaɗin shi zuwa ga al'umma.
Aiki Allah saka musu alheri, kuma muna goyon bayan su 100%. Kuma muna kiran mutane da su transporteur kin da mutanen gari da kowa da kowa, kowa shi kama jiki ne bisa wanga abin zai lalata mana jama'a. Ba za mu yarda da shi ba. Da procureur da juge su kuma su ɗauki dokar da ta kama su yi musu bugun kirki don saboda gobe a sake irin wanka. To shine muke kiran mutane duka, kowa shi mai da hankali ne bayan makamai da wani abu da muka kawo mutane, yanzu kuma an komo ga ƙwaya. Kamata yi mutane su hankali, da kuɗi ga shi kai mu ga wurin da za mu lalata duka jama'an mu. Ba mu yarda da wannan.
Safarar miyagun ƙwayoyi dai ta barauniyar hanya ta fara zama ruwan dare a wannan yanki, inda ko a watan da ya gabata jami'an tsaron sun kama masu safarar tramol da darajar kuɗaɗen shi suka kai kimanin miliyan 600 na sefa a yankin Tasawa Maradi. Masu iya magana ke cewa in kere na yawo, zabo na yawo, dole wataran a haɗu. Albarkacin watan azumi na Ramadana da ya kama, Yanzu haka hada-hadar kasuwanci da dama kan tashi ko kuma kan canza salo daban-daban. Hakan yasa Almansur TV kai ziyara a kasuwar mata Sonita da gidan koko domin ganin yadda hada-hadar sayar da kankana, haki 'yan Makka da ma kayayyakin robobi ke wakana. Maimuna Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A daidai irin wannan lokaci da watan azumi ya kama, al'umma da dama ke cincirin don saye da sayar da abubuwan ci, sha da na bukatun cikin gida daga gidan koko har zuwa kasuwar mata ta nan Maraɗi. Domin ganin yadda hada-hadar kasuwancin ke gudana, Almansur TV mun kai ziyara aiki a wannan waje, inda muka fara da masu sana'ar sai da kankana. Salisu shine shugaban masu sai da kankanar na wannan yanki, ya yi mana ƙarin bayani.
Abu ya taso tun daga sama, aiki wahala, mai ya yi tsada, shi yasa jama'a na cewa in wanga lokaci kayan marmari suna tsada. To daga idan suke zuwa na yanzu kankana ga ta yadda muna sayan ta ƙwarya jikka 65, bisa da mara jikka 70. Ta ga tun daga su ta kama 140, 150. Sannan kankanan nan ba kowace kan ja ba, akwai da su yankawa ta ƙi ja. Kenan dole ne su da daraja. In ka sai da sauƙi kuɗi ba su dawo ba, mai gida bai baka ba. Dan kankana yanzu ta bar yankewa. Mutane sun gane mahimmancin ta da shan ta da aikin ta, an gane mahimmanci ne. Muna sai da ta Nijar, muna sai da ta Najeriya.
Wani daga cikin masu saye, Abdurrahman Hamisu, ya yaba da farashin da ya saye ta.
Ita daman kankana abu ne wanda ake so idan lokacin buɗe baki yayi ka buɗe baki da ta. Ala kulli halin gaskiya akwai sauƙi gare ta.
A kasuwar mata kuwa mun yi hira da wata tsohuwa wadda ake ce ma Maimuna da ta shafe shekaru cikin wannan sana'a ta haki. Ta bayyana mana yadda kasuwar haki take ciki a bana.
Sana'a ta sai da haki 'yan Makka, zogale da takun kaga tana da shuga hicen da kauci da gude da diga digi da birji da kake da tashi da kurna ga ta nan gabana. Sakin ya zo da alkaranta da muna ɗauka da jika 2, mu ya kai yayi tsada muna ɗauka jika 2.5, har ya kai muna ɗauka roba jika 3, yanzu ta zama yarma da ɗauka roba jika 4. Biya dala 80 mu je tudun bariki mun sawo, yaƙin mu zo kasuwan mata mu yi zaune mu saida. Dan nan da in muka saida abin da Allah ya ba mu, Allah sa albarka. Ta kada godiya ba mu saida, muna saida ta dala 10, muna saida ta 20, muna saida ta 15, abin da ya ɗauka har 100, jika 100 kuɗin muna saidawa. Mun gode, Allah sa albarka. Tun da tsanwaga mun ci tuwo, mun sha hura, mun yi sutura, mun yi maɗayan mu aure, mun biya buƙata, mun musu aure, mun hita kume ɗaya, mun koma suka haihu, mun kai ta kume su maza da mata kenan. Allah sa albarka.
Robobi ko kwanoni na ɗaya daga cikin kayan da al'umma ke saye domin yin aikin cikin gida. Ko yaya kasuwarsu take a bana?
Kamar robobi da ake saye, tarmuzoci haka da soyuka da kofuffuka haka na shan ruwa, gaskiya ba abin da ya ƙare. Abin da dai muke kira ga jama'a, in Allah ya kawo harkokin za a tunda ba nisa ba ne suka yi, suna kusa, nan da zuwa rabawa wata ko kwana 10 ko sati a samu kuɗin saye a zo a yi.
To farashi yanda ya gazo kawai a yi shi haka nan, don saboda kasuwanci sai haƙuri. To dole ka rage, don saboda idan baka rage wa manyan 'yan kasuwa za su iya ragewa, kai na ƙasa kana nan kullum kayan ka na rana, ina ci gaba.
Tare da fatan Allah ya datar da mu da alkhairin da ke cikin wannan wata na Ramadan. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Ibrahim, Almansur TV.
Su ma a nasu ɓangare masu sana'ar sai da hura da nono, gumbata kuɗi da dai sauran abubuwa masu kama da haka domin biya ma al'umma buƙata wurin yin sahur ko kuma buɗe baki. Kasuwar na ci ba dare ba rana. A wani dare cikin wannan azumi mun samu leƙawa a bakin babbar kasuwar Maraɗi domin ganin yadda hada-hadar kasuwancin ta kuɗin da fura da nono ke wakana. Nisamata Zabairu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A wannan lokaci na azumi, tukuɗi, gumba ko dawo na cikin abin da al'umma ke amfani da su a yayin sahur ko buɗe baki. Hakan ya sa masu wannan sana'a zama cikin hada-hada a irin wannan lokacin. Ko yaya kasuwar saye da sayarwa take a wannan fanni? Bakin babbar kasuwar Maraɗi na ɗaukar harami har da daddare, shi yasa muka je domin gano muku halin da ake ciki.
Hadiza. Inda kwai kuɗi lokacin da ana kasuwar ciwaniya ai ba haka ba ne ba. Wani yana ma so ya samu furar ya dama ya sha, in ba ya da kuɗi ba dole za a yi haƙuri ba. Suna zowa amma dai ba kawar da ba. Mu lokacin da azumin ma bai tsaya ba mun hima sana'a ƙwarai.
To suna na Umma Jamila. A to gaskiya alhamdulillah mun gode ma Allah. Ba laifi gaskiya.
Ana saidawa kuma ana samu, kuma an gode ma Allah dai. Wataran a samu, wataran kuma dai ba a samu.
Sunana Balaraba mai hura. Da tsada hatsi da sauƙin shi duka muna yi. A halin yanzu dai magana da ake, hatsi yayi kuɗi 160 60. Dawa muna sayan ta 140. Nono shi ma yayi tsada. Amma dai da haka nan da yake mutum da sana'a shi ne, alhamdulillah, Allah saka da alheri. Kaga ga roba nan, waga roba abin da muke saida ta 50, 40 har dala 60. Kuma kaga ga roba nan wadda muke sawa, ita ma muna aunawa da ita. Ka ganta nan, muna saida ta dala 100, 120 har 150 saida muke. Su da suke ganin kamar muna yi musu tsada, abin da muke kira da su, Allah ya ba mu haƙuri, kuma mun gode musu, mun gode ma Allah, tunda duk yadda suke ganin tsada sai sun zo sun sayi. Kenan da haka muna godiya ga Allah.
Maryama, kasuwar mu ta hura, mu samu sauƙin haƙi. Tsada haƙi ya tsada, kuma mu ma mun yi tsada hura. Kai, mutanen ma dai ba su da kuɗin ma dai.
Ɗaya daga cikin masu sayan fura ya koka da tsada da kuma kira ga masu saidawa wurin sauƙaƙa musu a irin wannan lokaci na neman lada.
Sunana dai Malam Salisu. Na zo in sai hura ne da nono domin sahur. Lalle yanzu ta yi ɗan tsade-tsade yanzu, amma saboda mi? Saboda lokacin in ka zo saye, kamar in za ka sayan ta 30, za su baka da dama-dama, amma sai ka gani kuma tana da abin nan, tana da ɗan tsade-tsade kaɗan. Ba kawai sa'an nan ba, lokacin azumi bai fara ba. To, kiran da gare ni da su ɗora yin sauƙi bisa kan al'amura in lokacin azumi ya zo.
Tare da fatan Allah ya datar da mu da albarka da ke cikin wannan wata na Ramadan. Ƙarshen rahoton kenan. Nasmat Zabairu, Almansur TV.
Ƙungiyar makaranta ko kuma hafizan Alƙur'ani ta jihar Maraɗi ta kawo ƙarshen musabaka, inda a ranar Lahadin nan ta kirayi taron al'umma da ya shafi iyayen yara, manyan gari da sauran al'umma masu ruwa da tsaki domin gudanar da bikin karrama wasu daga cikin haziƙan ɗaliban da suka samu nasarar iya wannan karatu na Alƙur'ani bayan kwashe kwanaki 10 a baya ana fafatawa. Dangance da yanda musabakar ta wakana a shekarar bana ta 2022, Malam Ibrahim Bashir, ɗaya daga cikin shika-shikan shirya wannan musabaka, ya yi mamu ƙarin bayani jim kaɗan bayan kammala wannan taro.
Jawabi na fara, godiya ga Allah wanda ya bamu wannan fasahar kuma ya haɗa 'yan uwa a bayanmu domin cimma wannan guri na wannan babban musabaka ta jiha. Kamar yadda kuke gani, irin yadda al'umma ta haɗu cincirindo, dubun dubata suka zo tun daga sauraro da aka yi tsawon kwana 14 da ake musabakar nan, tun cikin watan wato Sha'ban har aka shigo Ramadan. Kenan muna isar da godiya ga wannan mutane da suka yi wannan ƙoƙari. Don haka wannan musabaka, kamar da ku sani, musabaka ce babba wadda ta haɗa rukuni gama guda biyar, tun da rukunin Alkur'ani ga baki ɗaya, da rukunin rabin Qur'ani, da rukunin izihi 15, da rukuni izihi 6 na ƙarshe, da rukuni kuma izihi 2, wanda kuma kowanne aka sa doka da mataki da ya kamata. Kuma alhamdulillah mun samu yaro da ya musharaka wanda ya yi kokowa a gasar wannan wajen yaro 160, amma saboda bisa diba ga sharaɗai 22 ne suka wuce, 91 maza, 26 mata, wanda zai ba mu adadi 122 wanda suka samu suka yi wannan musharaka. Wannan ita ce karo na biyu a tsarin musabakar da wannan haɗaka ta mahalarta Ƙur'ani suke shiryawa, kuma an ci nasara ƙwarai ta yadda wato a kyautattukar da aka bayar bana an samu ci gaba ta yadda har baban yaro da ya zo na fari, kun gani, sai da aka samu shi malin malin wato da alkyabba, sannan kuma aka ba shi tukuici na shadda, sannan malamin shi shi ma aka ba shi tukuici na shadda, sannan ma'aifiyar yaron ita ma aka tuna da ita, ta aiho alheri, ita ma aka mata kyauta. To, fatan mu babba shine yaran mu matasa su dawo makarantu, su daina shan ƙwayoyi, su dawo su dinga su zama masu ladabi, su zama masu tarbiyya, masu amfani ga al'ummarsu da ƙasarsu. Kuma kyaukyawan fatar da muke albarkacin wannan Ƙur'ani da aka yi ta karatu, Allah ya sauko da kwanciyar hankali da tsaro, ya karya farashi da ya yi tsada a cikin al'ummarmu, ya hudda mana wannan matsalar talauci da muke fama da ita. Sannan kuma muna kira ga wato shugabanni, wannan aikin su ne, wato mu kama musu ne muka yi. Kenan ya kamata shugabannin ƙasa ga yadda suka ba kokowa da balo daraja, ake da FENILUT, ake da FENIFOOT, ya kamata a samu FENIQURAN wadda za ta kula da Ƙur'ani, a bashi darajar shi. Kira ga masu hannu da shuni, Allah ya saka masa da ƙoƙarin suka yi, su ƙara haka nan dukkan al'umma ma mu sani wannan yi wa kai ne. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Kenan muna kira ga ɗalibai su yi hazaƙa, In mutum ya hazaka, wannan kyauta yar kaɗan ce, akwai kyauta da yawa wanda take jiran mutum a duniya kafin ya je lahira. Da haka muna fata za su zage damtse su yi karatu. Haka nan malaman makarantu sun gani irin yadda wato makarantu suka nuna ƙoƙarinsu da kuma bajintarsu. Haka a ƙara ƙoƙari, Allah ya saka da alheri. A ƙarshe muna isar da godiya kuma gare ku 'yan jaridu, wanda kuma ta da izinin Allah ta hanyar ku kuma kuke wannan kuka yada wannan sako namu. Allah ya saka muku da alheri, ba ku ladan wannan ƙoƙari.
Idan yanzu kuka fara kallon mu, kada a manta a danna mu subscribe da alamar ƙararrawa domin rinka samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Da fatan al'umma musulmi na duniya baki ɗaya ana ci gaba da gudanar da ibadar azumi cikin ƙoshin lafiya.
Aika kuɗi da kuzari da sauri, haɗa inganci mu cikin kwanciyar hankali.
Kamfanin Al'izza Transfer d'Argent su ne suka ɗauki nauyin gabatar muku da labaran sashen Hausa na Almansur TV na kowane ƙarshen mako. Da wannan ne muka kawo ƙarshen ababuwan da suka sauka a fuskar labaran sashen Hausa na wannan mako. A madadin kowa da kowa, sauran abokan aiki na Almansur TV, Mansur Sani da na shirya na gabatar ke cewa mu ci gaba da azumtar watan Ramadana a cikin ƙoshin lafiya. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.
Watan azumi.
Watan azumi.